Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca wata matashiya sayyada ta fusata ta yi wa Mai Dubun Isa, wannan mawaƙin nan wanda ya shahara wajen zagin Shehu Ibrahim da sauran almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, inda wannan matashiya ta fusata ta yi masa wankin babban bargo sakamakon matsin lamba da yake ci gaba da yi na zagin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shi dai Mai Dubun Isa, akan wa'annan miyagun baƙaƙen maganganu da yake gaya wa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ta kai ga hatta gwamnatin a nan jihar Kano, a jihar Kano an garkame shi sai da ya yi wajen kusan wata 3 a hannu a garkame a gidan yari, wanda ya fito yanzu. Bayan ya fito ɗin nan ya ci gaba da yin kalamai da ɗauko baitocin Shehu Ibrahim ya nemi su fassarar gatari, yana nuna cewa kafirci ne a cikin littattafan Shehu Ibrahim da ragowar littattafan almajiran Shehu Ibrahim irin su Shehu Tijjani na 'yan mota radiyallahu ta'ala anhu, wanda a yanzu haka wannan matashiya ta ga ya kamata ta fito ta yi magana da babban murya akan wannan abubuwa da shi Mai Dubun Isa yake yi, da kuma sanar da shi sai cewa lallai abin nan da yake yi ba za fa su yadda ba, za su yi ta magana har sai ya ta kai ga hukuma, hukuma ta ƙara ɗaukan mataki a kansa, da sauran dai maganganu da ita wannan baiwar Allah ta yi akan wannan abu da Mai Dubun Isa yake yi na ƙiyayya da yake nuna shi Ibrahim. Insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da ita wannan baiwar Allah a ji irin maganganun da ta zo da shi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Yau na zo da zafi-zafi na, na zo da ɓacin rai da ƙuna. Ina kuke masoya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama? Ina so na ci arzikin manzan Allah. Ina so in ci darajar Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Ina so na ci albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, dan darajar Annabi Muhammadu, dan kimar Annabi Muhammadu, dan mutuncin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ina so wannan bidiyo ku taya ni da sharing da comment da liking. Kuma ina so a tura shi ya je har sako gurin wannan wanda na kafe shi. Ina son saƙon nan ya je har kunnen wannan bawan Allah da na kafe shi. So nake ya ji. Duk da ma akwai mutanen da aka yi misalansu a cikin Alkur'ani, su ne ga suna nan. Masanul lazina humilat taurata summa lam yahmiluha kamasanul himaru yahmilu asfara. Suna nan suna yawo a cikin mu. Kai kuma ka bani mamaki, ka bani mamaki. Wallahi Allah wadaran irinku, Allah wadaran irinku. Kana ɗaya daga cikin wanda za ka yi ja ragamar ka yi magana da za a kafa hoton Shehu Ibrahim Inyass, ana cancel, ana cancel, ana cancel. Wa iyazu billah, wa iyazu billah. Ka ba wa musulmai mamaki, kuma ka ba wa musulmai kunya wallahi. A idan Yahudawa, akwai Yahudawan da za su ce, "Oke, wa'annan a junansu ma suna butuli, suna watsa ƙasa a malamansu." Ba wanda bai san Shehu Ibrahim Inyass masoyi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Wallahi ko arne ko arniya ta san Shehu Ibrahim Inyass malami ne sanannen masoyin manzon Allah wanda duniya ta yadda da cewar shi masoyin annabi ne, kuma masoyan ahalin gidan ma'aiki da sahabbansa baki ɗaya. Kana magana akan faira, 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 faira. Wai miye faira? In har ka yadda kai batijjani ne, to kai dan faira ne. In har ka yadda kai batijjani ne, kai dan faira ne. Kuma mu sanar ma, mu ƙara sanar ma, wallahi, wallahi, wallahi ba za mu daina son Shehu ba. Ko za ka mutu ka faɗo, ko za ka tashi sama ka dawo ƙasa ka wargaje, ba za mu daina son Shehu ba. Sai mun so Shehu. Duk masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai mun so shi ko ya yake. Ballantana Shehu. Wallahi, wallahi ka ji tsoron Allah, kai gaggawa tuba. Wai ka yi wani taro, ka ce wai za ka ba da haƙuri duk wani ɗan fairar da ke nan masoyin Shehu. Allah ya mene ka danna ashar, ka yi zagi, ka yi zagi. Oh my God.
Allah ya wadaran irin ku wallahi. Kuma ko za ka mutu kai dan faira ne, kai dan faira ne. In dai za ka riƙe carbi, ka yi wazifa, ka yi hailala da salatin fati, ka yi salatin annabi, ka yi istighfar, ka yi duk in dai za ka riƙe carbi a hannunka, ka kira Allah, ka kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ko za ka mutu kai dan faira ne. Kuma mun gaya maka kai dan faira ne. San Shehu ba za mu daina san Shehu ba, ba za mu daina san Shehu ba. San Shehu yanzu ma muka fara wallahi. Katin an ce Rasulu ba ma jin daɗi. Ai duk ɗan halak, duk ɗan halak, duk wanda aka haife shi da haihuwar sunna, in dai musulmi ne, in dai an karanta masa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin kunnensa, to sai ya so manzon Allah, in dai ɗan halak ne. Kuma duk masoyin manzon Allah zai so Shehu, saboda duk wanda ya so Shehu ya so manzon Allah. In ka so Shehu ka so manzon Allah, in ka so manzon Allah za ka so Shehu, saboda masoyinsa ne. Kuma duk a duk inda masoyin annabi yake wallahi sai mun so shi, wallahi sai mun so shi. In za ka gyara wa'azuzzukan ka ma ka gyara, in ba haka ba kuma za mu yi ta posting ɗinka, za mu yi ta posting ɗinka har sai gwamnati ta nema mana haƙƙi a kanka. Kana cin mutuncin Shehu, kana cin mutuncin addinin musulunci a idan Yahudawan duniya, a idan Yahudawan da suke cikin TikTok ɗin nan. Wani ƙabilan jinsin yare ne za ka ga suna faɗa a tsakanin jinsin al'ada? Wai meye ne musulunci? Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi. A'a, lalle aka ce sai an maka daidai? Ina ruwanka? Kai addinin ka minamu mana, kai addinin ka minamu. Ko a gidanku daidai kuke? Ko a gidanku akwai wanda ba daidai kuke ba? A'a, a duniya akwai izala, akwai Tijjaniya, akwai shi'a. Su yanke yanke kaga suke yi? Ko ka taɓa kallon ɗan shi'a? Shi'a ka san kashi nawa shi'a ta kasu? Ka taɓa kallon wanda ɗan wacce shi'ar ya fito ya kafa hoton Alzakzaky ya zagi Alzakzaky? Ko kai ka taɓa kallon izala ma nawa ta kasu? Akwai salaf, akwai 'yan sadamu, akwai 'yan husainiya, akwai gasu nan da dama. Izala ma akwai 'yan tawaye. Amma ka taɓa kallon sun kafa wani hoton wani ɗan izala, wannan malamin da wannan malamin ana cin mutunci? Kawai sai akan mu abu ya ƙare, sai mu tijjanawa. Ka sa mu a gaba saboda kayi waƙa in an ce Rasulu ba ma jin daɗi. Kayi ƙarya, kayi ƙarya, kayi ƙarya. Mu na ma'aiki ne. In dai za mu riƙe wannan, in dai za mu riƙe wannan, mu ga mu nan da shi aka san mu kuma da shi za a bar mu. Eh, muna nan daram dam dam, masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma masoya Shehu Ibrahim Inyasi. Inyasi an faɗa, Inyasi, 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 Inyasi. Kai sa.
To ‘yan uwa, yacca wannan baiwar Allah ta fusata kenan, ta fito ta yi magana da babban murya, sannan ta yi wa Mai Dubun Isa wankin babban bargo sakamakon maganganu, baƙaƙen maganganu da yake ci gaba da gayawa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Mai Dubun Isa dai duk da dai an kulle shi akan wa'annan maganganun, yanzu ya dawo ya ci gaba da irin wa'annan maganganu, duk da dai abubuwan da yake ɗauko yana nuna yana cewa kafirci ne. Malamai sun ta magana cewa abin da yake faɗi fa ƙarya ne, ba haka ba ne ba, fassarar gatari yake, ya zo da son rai. Da abubuwan da Mai Dubun Isa yake fitowa da shi, kamar yacca wasu daga cikin 'yan izala ke yi, ana fitowa malamai da daban-daban suna fitowa su nuna duniya cewa lallai abin nan da ya faɗa ƙarya ne, kuma irin fassarar da ya yi ba haka ba ce ba, ga ba haka ba ce ba, ga fassarar da ya yi, ga yacce fassarar take ta daidai. Shehu Ibrahim tsantsan mutum ne, mutum ne tsantsan da yake bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama sau da ƙafa. Sai Shehu Ibrahim da kansa ya faɗa shi saboda bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake yi, duk inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa ƙafa, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauke kansa ƙafarsa daga wajen, tonan shi yake dira tasa. Suna ya saboda ya nuna mutane misalin irin zurfafawar da yake yi wajen bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka Shehu Ibrahim yana bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ne yake. A cikin diwanin sama akwai inda ya rera baiti inda fassarar baitin take cewa duk Wanda bai bi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ba ruwansa da shi. Idan kana son sa, to ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk soyayyar da al'umma suke masa, sun yi masa ne saboda yana bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka duk mutumin da bai bi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ba ruwansa. To amma duk da wannan maganganu da Shehu Ibrahim yayi, Mai Dubun Isa ya ci gaba da fitowa, yana fitowa yana aibata Shehu Ibrahim, yana nuna cewa Shehu Ibrahim bai koyar da addinin Musulunci yacce ya kamata ba. Abubuwan da 'yan haƙiƙa suke yi, haka Mai Dubun Isa yake ɗaukowa yake raɓawa Shehu Ibrahim. Kuma malamai sun yi magana, sun ce abin da bai fahimta ba, abin da bai fahimta ba a cikin dukkanin littattafan Shehu Ibrahim, ya fito ya nuna a gaya masa yacce abin yake, ba ya tsaya yana yin fassarar son ransa ba, amma bai ji ba. Allah ya kiyaye, Allah dai ya nuna mana ƙarshen wannan abu. Allah ya sa Mai Dubun Isa shi ma ya gane, ya daina fito da son rai irin wannan son ran da yake yi na yi wa littattafai shehunnai fassarar gatari. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.